A kai tsaye daga nan ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, a inda a wannan rana ta sallah babba, a inda wasu daga cikin shugabanni da kuma membobi na wannan ofishi suka taru domin miƙa saƙon barka da sallah ga al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. A inda yanzu za mu fara da gabatar ma mai kallo da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Aminu Sani.
Sai ka ɗaga muryanka.
Sunana Kwamar Aminu Sani, ni ne kakakin wannan ƙungiya na jihar Zamfara.
Na'am. Ga mu a wannan rana ta sallah babba ta wannan shekara ta duk. A me za ka cewa al'ummar Najeriya ko kuma duniya baki ɗaya, musamman musulmi?
So, alhamdulillah, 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 ita ce magana da zan fara yi ta farko. Domin duka wanda an musulmi a jihar Zamfara ko Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya, yau rana ce ta murna. Don haka ina miƙa saƙon murna da jinjina da duk wani musulmi da ma wanda ba musulmi wanda yake goyon baya da komai da komai na ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Sannan da ƙarshe muna jin daɗi, don ba zan ce ni ba, muna jin daɗin haɗin kan da al'ummar jihar Zamfara suka bamu, kama da jami'an tsaro, su mutane waɗanda aka mallaki da kuma waɗanda aka kawo wa da assalamu alaikum, duk da akwai shugabanni da yawa za a yi magana, ba zan cika ba.
Masha Allah, a taƙaice kenan. A gabatar ma mai kallo da cikakken sunanka.
Alhamdulillah, sunana Malam Aminu Aliyu Maiduguri, mataimakin shugaba na wannan ofis. Ina yi wa mutanen Najeriya baki ɗaya da mutanen jihar Zamfara da al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya barka da wannan rana ta Idil Kabir. Allah Ubangiji ya sa albarkar da ke cikin wannan rana ya shafe mu baki ɗaya, da mu da iyalanmu da dukkan sauran mutane. Kuma muna gode ma dukkan mutane da suke ba mu haɗin kai, da jami'an tsaro da hukumar shari'a da sauransu. Sannan ina son in ja hankalin matasa akan wannan abun cewa tunda festivities ne ake yi, ana murna, da Allah a guji guje-guje da abun hawa da ake yi, saboda kar ka yi sanadin wani ya ji ciwo ko ya rasa ranshi ko kai ka rasa ranka. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan bayar a wannan, a kiyaye haƙƙin mutane, kada a zalunce su.
A gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Mashkur Salisu.
Na'am.
Kuma ina ɗaya daga cikin members na wannan ofis.
Da mu a wannan rana ta sallah babba ta wannan shekara, me za ka ce wa al'ummar musulmin Najeriya da ma duniya baki ɗaya?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Waɗanda Allah bai nuna mana wannan lokaci ba, waɗanda sun karga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah musu rahama. Sannan kuma muna miƙa saƙonmu ga duk wanda yake faɗin Najeriya da ma wanda ba ɗan Najeriya ba.
A mai girma Comrade, gabatar ma mai kallo da cikakken sunanka.
Sunana Comrade Mudassir Esfada.
A mai girma Comrade, ga mu a yau wannan rana mai albarka, ranar idin sallah babba na shekarar 2015. A me za ka ce wa al'ummar musulmin Najeriya da ma duniya baki ɗaya?
Alhamdulillah, wannan rana rana ce ta babbar sallah ga ɗaukacin mutanen duniya musulmai da kuma asalin ko ba musulmai suna goya ma 'yan uwansu baya domin samun zaman lafiya. Wannan rana ce mai albarka wadda ita muna alfahari da ita. Sannan ina so in ba 'yan uwana matasa shawari akan su guji shaye-shaye da sauran wasu miyagun kaba'irori, matsayin kamar wannan rana rana ce ta murna, to ba karantarwa ba ce ta addinin Musulunci akan wannan tafarki.
Masha Allah, mai girma sakatare, gabatar ma mai kallo da cikakken sunan.
Alhamdulillah, sunana Comrade Hassan Haruna Kwaranganuwa, ni ne sakatare na wannan organization, wato Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, kai tsaye ga mu a wannan rana ta idin babbar sallah na wannan shekara ta 2015. A me za ka ce wa al'ummar musulmi na jihar Zamfara da kuma Najeriya da ma duniya baki ɗaya?
To, alhamdulillahi, ina yi ma dukkan ɗaukacin musulmi a duk inda suke a faɗin duniya, tun daga jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya da duniya, barka da sallah. Sannan ina kuma ƙara godiya ga mutanen da suke kallon mu na gida da waje.
Da kuma irin yadda suke kira mu, su ma suna mana barka da sallah, da turo mana saƙuna na barka da sallah, da cewar saƙo na mun ga saƙunan su, kuma muna godiya gare su akan yadda suke jinjina mana akan ayyukanmu, da cewar su ma abin jinjina ne gare su, don duk wanda ya ga abin da kake sau kamar ka zo ka aza haja ne kasuwa, mutum ya gani ya saye ko ya yaba, to kai ne ka fi shi jin daɗi. Saboda haka muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a yi hidimomin sallah lafiya, a ƙare lafiya.
A mai girma Comrade, gabatar ma da mai kallo da saurari da cikakken sunanka.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sule Masta yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma Comrade, kai tsaye a gamu a wannan rana ta idin babbar sallah na shekara ta 2025. A me za ka ce wa al'ummar musulmi na jihar Zamfara da ma ƙasar mu baki ɗaya, kai da ma duniya baki ɗaya? Kuma wane kira za ka yi akan mata masu yawace-yawace barka da sallah da kuma waɗanda da kuma samari waɗanda dama an saba ire-iren haka, wasu na fakewa da wannan rana ta sallah domin wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba? Wane kira za ka yi kuma tare da faɗakarwa a cikin wannan lokaci da muke ciki?
Na farko za mu fara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya gwada mana wannan rana ta 6 ga watan 6, 2025 ne ko 2026? 2025. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana, mun yi wannan sallah lafiya kuma mun kare ta lafiya, kuma dukkan mahiyancin al'ummar musulmi da mutanenmu da ke ƙasar Saudiya suna cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Allah ya sa su yi Makka albarkatatta kuma su ƙare ke lahiya kuma su koma lahiya, kuma duk wanda bai tafi Allah shi ba shi ikon tafiya. Duk da kaɗan daga cikin abokan aiki na muke nan wajen, ina ganin bai wuce mu shidda ba, wanda yake muna da mutane kusan 36 a wannan ofis, ka kusan mutum shidda gare babu 30, wanda yake dama zama ne ɗan kware-kware na mu nuna farin cikin mu da kuma godiyar mu da kuma jin daɗin mu ga wannan rana, alhamdulillah. Na biyu, muna kira ga ainihin mutanen jihar Zamfara, ko kuma in ce musulmin duniya, ko kuma in ce musulmin Najeriya. So mu zan masu jinƙai da taimako da ba mu junan mu agaji, saboda mutane suna cikin ukuba, suna cikin tashin hankali, suna cikin musibu. Ya kamata mu zama masu tausayi ga al'umma. Idan ka diba jihohinmu da ƙasashenmu, kusan muna da manya-manyan masu kuɗi ɗingim a zaune, amma taimako ya ta'allaka ga gwamnati ko ga wasu 'yan tsirarun mutane, wanda ke harkar taimako ta karanta. Ya kamata mutane su jin tsoron Allah. Akwai mutane suka tara dukiya ba su ma san me za su da ita ba, ta zama ƙazanta, ba su da iya canye ta, ko bayan ba su raye zuriya ta su ba su iya canye ta, amma ba su taimako. So ina kira ga wannan mutane wanda kun musulmi ne, wannan mutane su san cewa za a mutu kuma za a yi hisabi kan inda ma ka samu dukiyar da kai da wata gudanar da ita. Su ba junan mu agaji da gudunmawa a jihar Zamfara, a Najeriya, a faɗin duniya gabaki ɗai. Duk da muna godiya, wasu mutane yanzu sun hankalta, sun yi hoɓɓasa. Wallahi ban taɓa sanin mutane suna taimako ba sai da na fara wannan aiki. Ina ganin aka ba mutanen da muke ɗorawa gudunmuwa a nan jihar Zamfara. So muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma muna murnar wannan sallah da ta zo lafiya kuma ta shuɗe, don da an hito idi sallah ta wuce, sai dai abubuwa na gaba. Kana muna kira ga matasanmu su guji harkar shaye-shaye. Muna kira ga uwayen yara mata su guji ta tsiraici, don mahiyawancin uwaye suke zama genesis na lalata ɗiyansu. Kana ji kana gani ɗiyarka ta zo daga ita sai ɗan wani ɗan buge ta ɗan matse, sai wani ɗan gele ta zo ta bi hanya, za a ga ɗanka ya wani shampo ya tara wata mugun gashi su ma kana kallo wai kai kurin a ce ma ka yi ɗaya girma. Wannan ba shi ba ne. Wallahi dukkan mu sai Allah ya tambaye mu kiwon ne aka ba mu, kuma sai Allah ya tambaye mu da muka gudanar da rayuwarsu. Wannan shi ne. Kuma muna kira ga mutanen jihar Zamfara, ya kamata su yi ta bibiyar ayyuka, hatta da mu kan ayyukanmu. Ya kamata kana jin daɗi kana aiki a zo a ce ma sannu, ko wane ka yi ƙoƙari, ko kuma wane ga wata gudunmawa ta aiki, ko ga wata shawara. So muna kira ga mutanen jihar Zamfara, muna neman shawararsu, muna neman goyon bayansu, kamar yadda hukumomi suke ba mu shawara da jami'an tsaro da mahiyawancin alƙalai Suke ba mu shawara da gudunmuwa ta aiki. Muna da majalisar malamai, muna neman gudunmuwan masu kuɗin jihar Zamfara. Har yau tun da muka aiki, babu wani mai kuɗi jihar Zamfara ko ƙwara guda wanda ya taɓa rakewa je ofis mu, kuma suna sane, suna ganin aikin mu ta YouTube, suna ganin aikin mu ta gidajen rediyo, suna ji, suna jin ayyukan mu ga mutanen gari. Amma babu wani mai kuɗi guda cikin garin Gusau wanda ya taɓa rakewa zo nan ya gaya muku gudanar da aikin. Sai dai tsogumi in ya tashi sai a bi duniya ca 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 ca. Kada ka zan mai jiran tsogumi, ka zan mai taimako ga aikin alheri. Kada ka tsaya mai jiran inda an kai kuskuren aikin alheri ka ɓata ko ka huɗu miyagun kalamai. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara, muna neman gudunmuwarsu, muna neman shigowarsu, muna neman shawararsu, muna neman ɗaukinsu, muna neman tallafinsu. Doka ta ba mu dama mu je mu nemi gudunmuwa don mu ci gaba da gudanar da harkokin ofis, amma ba mu taɓa ba. Ba mu taɓa zuwa gidan kowa ba ko mu ce muna neman gudunmuwa ya za mu running ɗin ofis, ba mu taɓa ba. Ya kamata a ce akwai mai raji kiwa zo ya gaya mu gudanar da aikin, ya ba mu shawara, ya ba mu gudunmuwa ta cewa yi kaza, bari kaza. Ba ya gudunmuwa kuɗi ko gudunmuwa na abin zama ko gudunmuwa na abin aiki ko gudunmuwa biyan haya, ba shi aka magana ba. Akwai gudunmuwar za ka zo ka ba da shawara kawai sai mu ji daɗi. To muna neman wannan gudunmuwa ga mutanen jihar Zamfara, a zo a ba mu gudunmuwa. Mu 'yan adam ne duka, kowane adam ajizi ne. Kana buƙata ga wanda ada tunani irin naka, cewa kana zama kana aiki a jihar Zamfara, amma akwai wasu mutane da kaka burgewa suna tunani irin naka, suna da kishi wajen taimakon society, wajen taimakon mutane da a cikin society, wajen taimakon al'ummar jihar Zamfara, wajen taimakon talakawa jihar Zamfara. Saboda wannan aikin sauƙi ne, muna rage ma wasu mutane abubuwa, muna rage mutane sauƙin rayuwa. Mutum ya zo akallan kana da case kotu, an kawo ma sammaci, ana ƙara ka ƙara ta laihi. Akwai mutumin da bai san criminal ba, bai san civil ba, bai san ƙara ta laihi, bai san wanda ba ta laihi ba. Wanda yake ko babanka alƙali yana kai kotu da ƙara ta criminal, baka je da mai belin ka ba, zai ce a kai gidan yari. Cikin wasa sai a ji ka gidan yari kamar wanda ya kisan kai. Nan ko ba wani laihi ba ne, abinda dokar ta ce ana karantawa a ce a kai gidan yari sati 2 ko sati guda. Amma in ga mai beli za a ba da kai beli, kai ko baka sani ba. Ofishin human rights a shirye yake, ko sammaci a kai ma gida ka rugo ofishin human rights. Idan ɗan sanda ya kira ka yana neman ka, kana jin tsoro, kar ka gudu ka bar gari ko ka ɓoye, ka zo ofishin human rights, za mu ɗauke ka mu kai ka. Wani case ɗin mai yiwuwa ba na 'yan sanda ba ne, don akwai ƙarar da aka cewa ƙara ta laihi ko da ba ta laihi ba. Ɗan sanda ya ta'allaka kan ƙara ta laihi ka cokam, ba don ana bin ka bashi ba a kai ka police station a kama ka tsare, in ba wani crime ya shigo ba. To mutane su natsu, su gane cewa mu abokan aiki ne, abokan mu'amala su ne, mu ba takura ba tsangwamawa. Duk abin da ya shige ma duhu, kana dama ka zo ka ɓata muna awa guda ko awa 2, muna wayar ma da kanka a kyauta. So bisa ga haka muna godiya ga gudunmuwar da jami'an tsaro suke bamu a jihar Zamfara, da kuma ainihin ma'aikatun shari'a na jihar Zamfara, da kuma su abokan aiki da muke aikin da su, kasancewa su kowa na da ma'aikatar da yake aiki. Sai mutum ya je aikin ya dawo ne zai zo mu ci gaba da aiki a ofis. Ina godiya gare su. Na uku, muna godiya gwamnatin jihar Zamfara, wanda yake tun da muke aiki a jihar Zamfara, tun da lokacin Abdulaziz har zuwa lokacin mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, babu gwamnatin ta tsangwame mu, babu gwamnatin ta tsangwame mu. Especially ba zan taɓa mancewa ba, lokacin da an kai assigning ɗinmu a bamu human rights a jihar Zamfara, akwai tsohon kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, Barista Bello Umar, yana ɗaya daga cikin wanda ya muna guarantor, yana kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, ya muna guarantor aka bamu wannan organization a jihar Zamfara. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma tun daga lokacin ya bamu lauyoyin ofis ɗin shi suna bamu gudunmuwa, especially irin Barista Suraju Garba, wanda ya sadaukar da kai ne da rayuwa ta yi wajen ceton al'ummar jihar Zamfara, musamman talakawa da ba su da kuɗin ɗaukar lauya. Ya sha ya taimake su kyauta, ya je kotu ya kare su. Kuma tun da muke ba shi case, mun ba shi case ofis ɗin ya yi 250. Wallahi hammancewa muka yi, hammancewa muka yi da mun ba shi case, sai dai ya gama ce mun ce mun na ƙara case ɗin. Akwai Barista Wali, shi ma na can, Barista Ayuba, shi ma Allah saka mashi da alheri. Wannan lauyan tsohon kwamishinan shari'a kan cokan mun jingina kanta, mun ta'allaka kanta, muna alfahari da ita, kuma ita ce take ba mu kariya kai tsaye a jihar Zamfara. Ko muna tare da ita babu dare babu rana. Inda duk muka samu matsala za mu ruga, inda wani abu ya zo da mu gane ba za mu samu shi tsohon kwamishinan shari'a kan cokam da kanshi ya ba mu agaji. To muna godiya gwamnatocin da suka shuɗe, wayanda da mulkin su muke wannan aiki a jihar Zamfara, ba su tsangwame mu ba.
Ba su ba mu agaji na kuɗi ba, su ba mu agaji tallafin komai ba, amma tun da sun sha mana lahiya sun ba mu komai. Ba sai mutum ya ba kuɗi ba ne za ka ce ya taimake ka. Ba su ba mu mota ta aiki ba, ba su ba mu ofis ba, ba su ba mu wurin, ba su biya mana haya ba, amma dai ba su tsangwame mu ba. So bisa ga haka muke godiya gare su, kuma Allah ya saka musu alheri. Kuma muna cikin kuduri, muna cikin shiri, muna cikin hoɓɓasa cikin wayannan mutane da muke gani suna ba da gudunmawa a jihar Zamfara, musamman 'yan siyasan mu wanda za mu selection wasu mutane, za mu ba su award a jihar Zamfara in Allah yarda, na karramawa bisa kyakkyawan ayyukansu, bisa ga da muka suna gudanar da ayyukansu, bisa ga da muka natsu da muka sun jingina kan talakawa kai tsaye. Insha Allah za mu selecting ɗinsu, za mu ba su award na musamman a jihar Zamfara wanda ba mu taɓa yi ma kowa ba. Bayan su akwai wasu ma'aikatan gwamnati kusan biyu ko uku wanda muke gani a jihar Zamfara sun cincinci mu ba su award, sun cincinci. Duka mu faɗi sunayensu ba, amma da in lokaci ya yi, insha Allah mutane za su gani, duniya za ta gani. Ofishin Human Rights na jihar Zamfara kan cokam, wanda ba ruwa ne da siyasar APC ko PDP ko APGA, muna yin mutane don al'umma. Kuma wayannan mutane mun fahimci suna yi don al'umma, za mu ba su award mai ƙarfin gaske tare da uwan ƙungiyar mu ta ƙasa. Za mu sanar da ita, insha Allah za mu ba su award, mu yaba musu, mu jinjina musu don su ƙara yin hoɓɓasa su taimaka ma talaka a jihar Zamfara. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma su tuntuɓe mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da ƙasashen duniya suke ba mu wannan ofis na taimakon al'umma a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.